Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai kai ziyara ƙasar Gini Bisau a ranar Alhamis. An shiga ganawa tsakanin ɓangarorin gwamnatin tarayya da ƙungiyoyin ƙwadago kan batun yajin aiki da suka fara a jiya Talata. Babban bankin Najeriya CBN ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da karɓar tsoffin kuɗaɗe har zuwa cikar wa'adin da aka ɗiba. Jami'ar Bayero da ke Kano ta sanar da dakatar da jarabawar ɗalibai sakamakon yajin aikin ƙungiyoyin ƙwadago. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin labaran gidan talabijin na Matashiya. A yau dai muna Laraba 1 ga watan Jumada Ula shekarar 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 15 ga watan Nuwamban shekarar 2023 miladiya. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyatta zama domin kallon cikakkunsu tare da ni Mubarak Hamza Adam. Bayan da yajin aikin ƙungiyoyin ƙwadago a Najeriya ya shiga rana ta biyu, yanzu haka ana yin wata ganawa domin tattaunawa ta musamman domin shawo kan al'amarin. Tattaunawar na gudana ne a ofishin mashawarcin shugaban ƙasa na musamman akan harkar tsaro, Malam Nuhu Ribadu. Cikin waɗanda suka halarci zaman tattaunawar sun haɗa da ministan ƙwadago Simon Bako Lalong da ƙaramin ministan ƙwadago Honorable Nkeiruka Onyejeocha da shugaban ƙungiyar TUC Festus Osifo da sakataren ƙungiyar ƙwadago Emmanuel Obojala da sauransu. Ana sa ran dai tattaunawar za ta haifar da ɗa mai ido wanda za ta kawo ƙarshen yajin aikin sai baba ta gani da ƙungiyoyin ƙwadagon ke yi a faɗin Najeriya. Ko da a ranar Talata ma fadar shugaban ƙasa haɗin gwiwa da ofishin mashawarcin kan tsaro ta ba da haƙuri ga ƙungiyoyin ƙwadagon a kan su janye yajin aikin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai bi sahun sauran shugabannin ƙasashen duniya domin kai ziyarar ƙasar Gini Bisau a gobe Alhamis domin taya murnar bikin cika shekaru 50 da samun 'yancin kai a ƙasar. Mai taimakawa shugaban ƙasa na musamman kan harkokin yada labarai Ajuri Ngelale ne ya bayyana haka yau Laraba a birnin Jidda da ke ƙasar Saudiya, inda shugaban ƙasar ke gudanar da ibadar umara. Ya ce shugaban ƙasar zai sauka a Bisau gobe Alhamis domin taya murnar shagalin bikin kamar yadda ya samu gayyata daga shugaban ƙasar ta Gini Bisau Umaru Embalo. Ƙasar Gini Bisau dai na cikin wato na bikin cika shekaru 50 ne da samun 'yancin kai, kuma bikin na wannan shekara ya zagayo ne tun ranar 24 ga watan Satumba, amma sai dai gwamnatin ƙasar ta mayar da bukukuwan na wannan shekarar zuwa 16 ga watan Nuwamba. Ana sa ran shugaban ƙasar zai dawo Najeriya a ranar Juma'a mai zuwa. Kakakin Majalisar Wakilan Najeriya Dr. Tajuddin Abbas ya ba da umarnin ƙarshe ga 'yan kwangilar da ke aikin sabunta harabar majalisar zuwa 31 ga watan Disamba don su kammala aikinsu. Shugaban majalisar ya bayyana hakan ne a lokacin da ya kai ziyara don ganin yadda aikin ke gudana, inda ya nuna matuƙar mamakinsa na yadda aikin ke jan ƙafa. Daga nan sai ya bayar da umarnin gaggawa ga shugaban kwamitin majalisar mai lura da ayyuka akan kwamitinsa su sauya wato su sanya idanu don ganin 'yan kwangilar sun yi abin da ya kamata tare da kammala aikinsu kafin cikar wa'adin da aka ba su. A lokacin ziyarar duba aikin, kakakin majalisar na tare da mataimakinsa Benjamin Kalu da shugaban kwamitin ayyuka na majalisar da sauran mambobin kwamitin. Da yake ƙarin haske ga manema labarai akan ziyarar da ma umarni kan wa'adin ƙarshe da kakakin majalisar ya bayar, mai lura da hulɗa da jama'a na majalisar Mr. Akin Rotimi ya bayyana cewa abin da shugaban majalisar ya yi abu ne mai kyau. Anan kuma gabanin yanke hukunci da kotun ɗaukaka ƙara za ta yi kan zaɓen gwamna a jihar Kano, manyan 'yan siyasa da magoya baya sun shiga fargaba a jihar a yayin da kowane ɓangare ke jiran hukuncin kotu. Tun a watan Satumba ne dai kotun sauraron ƙararrakin zaɓe ta cire Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP tare da ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lashe zaɓen gwamnan Kano. Sai dai bayan yanke hukuncin da kotun sauraron ƙararrakin zaɓen ta yi, gwamna Abba Kabir Yusuf Da jam'iyyarsa ta NNPP sun garzaya kotun ɗaukaka ƙara, inda suke ƙalubalantar hukuncin da kotun baya ta yanke. A bisa wannan dalili ne rundunar 'yan sandan jihar Kano ta lashe takobin wato tabbatar da zaman lafiya da tsaron jama'a gabanin hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da aka wato da ake tsimayi kafin ƙarshen wannan mako. Rundunar ta kuma sanya dokar hana duk wani taron siyasa, zanga-zanga ko taron murna bayan bayyana hukuncin kotun. Kwamishinan 'yan sandan jihar Usainu Gumel ya bayar da wato ya baiwa al'ummar Kano tabbacin samun isasshen tsaro kafin da kuma bayan yanke hukuncin, inda ya buƙaci 'yan siyasa da su guji furta kalaman da za su iya harzuka jama'a. Masu kallo, kada ku sha'afa, kuna kallon waɗannan labarai ne daga nan gidan talabijin na Matashiya. Ku dakace mu, idan muka dawo labaran za su ɗora. To, barkanmu da dawowa. Babban bankin Najeriya CBN ya bayyana cewa za a ci gaba da amfani da tsoffin takardun naira a Najeriya, sannan kuɗaɗen na nan a matsayin halastattu har zuwa wa'adin da aka sanya na 31 ga watan Disamban shekarar 2023. Cikin wata sanarwa da daraktan sadarwa na bankin CBN Isa Abdulmumin ya fitar, ya buƙaci 'yan Najeriya da su ci gaba da amfani da tsoffin takardun naira 200, 500 da kuma 1000 har sai abin da hali ya yi. Haka zalika, sanarwar ta CBN ta kuma umarci bankunan kasuwanci da sauran cibiyoyin hada-hadar kuɗi da su ci gaba da karɓar tsofaffi da sabbin takardun naira. Bankin na CBN ya ce an ɗauki matakin ne daidai da tsarin hada-hadar kuɗi ta ƙasashen duniya da kuma hana faruwa halin matsi da aka shiga a baya. Sanarwar ta ƙara da cewa bankin CBN na ci gaba da yin aiki da sauran hukumomi don ganin an janye ƙarar da kuma soke umarnin kotu da ta sanya wa'adin na ranar 31 ga watan Disamba. Tun a watan Oktoban shekarar 2022 ne dai tsohon gwamnan CBN Godwin Emefiele ya jagoranci ƙaddamar da tsarin sauya fasalin takardar naira 200, 500 da kuma 1000, sannan kuma ya ba da wa'adin dakatar da karɓar tsoffin takardun na kuɗin. Jami'ar Bayero ta Kano BUK ta sanar da dakatar da jarabawar zangon farko na shekarar 2022 zuwa 2023 sakamakon yajin aiki da ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC suka fara. Sanarwar da mai riƙon mukamin magatakardan jami'ar Amina Abdullahi Umar ta fitar ta bayyana cewa hakan ya zama dole ne bayan yajin aikin da ƙungiyoyin ƙwadagon suka tsunduma. Sanarwar ta buƙaci ɗaliban jami'a da su kwantar da hankalinsu tare da jiran umarni na gaba. A ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai ƙungiyar malaman jami'o'i ASUU ta umarci mambobinta da su mara wa ƙungiyoyin ƙwadago baya wajen shiga yajin aiki da ƙungiyoyin suka fara. Yajin aikin na ƙungiyoyin ƙwadago na zuwa ne a matsayin martani ga cin zarafin da ake zargin 'yan sandan Najeriya da gwamnatin jihar Imo suka yi wa shugaban NLC na ƙasa Joe Ajaero, sai dai wanda ake zargin sun musanta hakan. Tuni dai ayyuka suka samu cikas a faɗin Najeriya a sakamakon yajin aikin da aka fara tun ranar Talata. Rundunar 'yan sanda a jihar Kaduna ta ce sun yi nasarar kuɓutar da mutane uku da aka yi garkuwa da su a ƙauyen Kidandan da ke ƙaramar hukumar Giwa da ke jihar Kaduna. Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan ASP Mansur Hassan ne ya faɗawa kamfanin dillancin labarai na ƙasa NAN hakan yau Laraba a Kaduna, inda ya ce rundunar ta kuɓutar da mutanen ne a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Ya ce nasarar kuɓutar da mutanen ta samu ne a sanadiyar jajircewar da jami'an 'yan sanda suka nuna tare da gudunmuwar al'umma wajen daƙile ayyukan ɓata gari. Ya ƙara da cewa maharan sun yi garkuwa da mutanen ne tun ranar 3 ga watan Oktoba na wannan shekarar da muke ciki akan hanyar Kano zuwa Kaduna zuwa Abuja. Tuni dai mutanen da aka kuɓutar ɗin aka damƙa su zuwa ga iyalansu. Duka-duka nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai a madadin sashen labarai na gidan talabijin na Matashiya da wanda ya tace labaran Abubakar Murtala Ibrahim. Sunana Mubarak Hamza Adam nake cewa mu huta lafiya.